الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 28 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 22 ga watan 8 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin Surat Ali Imran, wannan shine darasinmu na 91, wanda kuma za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, laysa laka min al-amri shay'un. Bismillah. A kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Alhaji Suleiman Muhammad Gulu, wanda yana ɗaya daga cikin mahalarta wannan majalisi. Allah ya masa rasuwa kwana 4 da suka gabata. Sa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya masa rahama, Allah ya kyautata makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Abinda ya bari a baya na zurriya da 'ya'ya da masoya, Allah subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri, ya ba su dangana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Laisa laka min al'amri shay'un, baka da komai cikin wannan lamarin. Aw yatuba alaihim, ko dai Allah ya yafe musu, aw yu'adhibahum, ko kuma ya azabta su, fa innahum zalimuna, su dai lalle sun tabbata azzalimai. Kamar yadda bayani ya gabata, da ayar ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hikimar da take cikin lamarinsa, inda ya ce liyaqta alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Domin Allah ya karya lagon wani ɓangare na kafirai ko kuma ya kaskantar da su, su juya baya suna kaskantattu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lamarinsa dangane da kafirai, lamarin kafirai a hannunsa yake, ba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai halakar da su, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi hakan. Daga cikinsu akwai wanda zai kaskantar da su, akwai kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu su dawo su musulunta, kuma da dama daga cikinsu sun musulunta. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ke tabbatar masa da cewa al'amarin ba a hannunsa yake ba. Laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba, al'amarin yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan yana ƙara tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa ne daga cikin bayin Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe shi, ya ɗaukaka lamarinsa, ya ba shi annabta. Girman lamarinsa da ɗaukakar da ya samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ta ɗara ta kowane mahaluki, ba ta fitar da shi daga sahun bayan Allah ba. Yana nan a matsayin bawa Na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda Allah yake bashi umarni yake kuma yi masa hani. Saboda haka shi ma yana ƙarƙashin Allah, yana ƙarƙashin umarnin Allah subhanahu wata'ala da haninsa. To kaga idan har ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman matsayinsa ba zai iya tsallake umarnin Allah da haninsa ba, yana nan a matsayin mukallafi, to kaga babu kuma wani wanda zai iya cika baki daga baya ce shi ya taka wani makami da umarni da hani za su sauka daga kansa. Wanda duk yayi wannan tutiya, to babu shakka wannan ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Da har zai tunanin wato cewa akwai wani mataki da mutum zai taka ya fita daga ƙarƙashin dokar shari'a ta Allah, to wannan ba musulmi ba ne. Ba shi wanda yayi da'awar hakan ba, ko wanda ya gaskata shi, ko wanda zai yarda da shi akan wannan aƙidar tashi, shi ma ya bar musulunci. Domin ƙaryata duka nassoshi ne na Alƙur'ani da suke nuna cewa babu wanda ya isa ya fita daga ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wata'ala da bauta masa. To yana daga cikin barnar da wasu suka riƙa yi da wasu ayoyi na Alƙur'ani don su tabbatar da wata mummunar aƙida, wanda ita ce dajiyar da muka ce za mu yi. Nan da Allah subhanahu wata'ala ce laisa laka min al'amri shay'un, babu komai, wato ba ka da komai cikin wannan lamarin. Al'amru a nan ana nufin al'amrul kauni, kaddarar Ubangiji ba a hannunka take ba, shi yake kaddara abin da ya ga dama. Wanda wannan ce ma'anar ayar, kuma duka wanda duke sauraron tafsiri ya fahimci ma'anar, kuma ba wata ma'ana bace da take cikin lungu. To amma wasu sai suka ce ai wannan ayar ita kanta ainul isbat ne lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ba kore masa akai ba, tabbatar masa da al'amarin akai. Allah ce laysa laka min al'amri shay'un, tabbatar masa da abin yayi, ba kore masa yayi ba. Suka ce daidai yake da fadar Allah subhanahu wata'ala wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba lokacin da kai jifa, sai dai Allah ne ya jifa. Suka ce saboda haka wannan yana nuna cewa aikinka aikin Allah ne. Wato duk abin da kai to Allah ne yayi, duk abin da ka aikata Allah ne ya aikata, fi'luka fi'lullah. Dan su ce da shi shi ma Allah ne, ce da shi da Allah abu ɗaya ne, babu bambanci. Wanda ita ce aqidar ahlul ilhad wa wahdatul wujud, da suke cewa abu samamme ɗaya ne tak, shine Allah. Duk wani abu da kake gani ko kake ji kake zaton samamme ne, suna cewa ba samamme ba ne. Duk abin da ka gani Allah ka gani, kowa da komai Allah ne. Ka duba ka ga irin wannan kafirci. Wannan kafirci ne da yafi na Yahudu da Nasara. Suna hujja da irin wannan ayar da sauran ayoyi masu kama da wannan ayar, kamar faɗar Allah subhanahu wataala na ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, cewa lalle waɗanda suke maka mubaya'a Allah kawai suke yi wa mubaya'a, hannun Allah yana kan hannayensu. Sai suka ce a nan yana nuna cewa babu bambanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah abu guda ne, babu bambanci, domin Allah ya ce innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Haka nan suka yi waccan hujja da wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To babu shakka duk wani wanda yake da hasken imani a zuciyarsa kuma yake da burbushin ilimi ko ya yake, zai fahimci cewa wannan barna ne da ilhadi a cikin ayoyin Allah. Ilhadi ne a cikin ayoyin Allah. Ɗaukan ayar Ubangiji ne a sa ta a ba a mahallinta ba. Idan muka duba wannan aya kamar yadda muka yi bayanin ta, Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hikimarsa cikin lamarin kafirai. Ce li yaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fa yanqalibu kha'ibin, sannan ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Kaga wannan ita ce maganar da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallarsa ko a cikin sallolinsa yana yi wa kafirai mummunar addu'a, yana musu alqunut, yana la'antar su. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar laysa laka min al-amri shay, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata da yi musu mummunar addu'a. To kaga wannan Tabbatar da tauhidin rububiyya ne. Tauhidin rububiyya ne ka tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala ayyukansa, ka kuma kadaita Allah subhanahu wata'ala cikin waɗannan ayyukan. Ɗauka cewa aikinsa aikinsa ne, ba wanda zai iya yin aikin irin na Allah subhanahu wata'ala. Daidai yake da faɗar Allah, qul la amliku li nafsi darran naf'an wala darran illa ma sha Allah law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa amfanarwa da cutarwa aikinsa ne, shi ya mallaki wannan, babu wani mahaluki da ya mallaki wannan. Duk matsayin da yake da shi ba zai riƙe aikin Allah ba, aikin Allah ya taƙaita gare shi shi kadai. Kamar yadda yake za mu zo nan gaba, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna huna. Can bayan Allah ce qul innal amra kulluhu lillah, al'amarin duka na Allah ne. Wato da nasara da rashin nasara da rayuwa da mutuwa duka aikin Allah ne, shi kadai yake da wannan. Wannan shine ma'anar ayar, ba tana nufin mayar da kowa Allah ba, ko aikin kowa ya zama aikin Allah. Waɗannan ‘yan wahdatul wujud da masu da'awar al-hulul, akwai bambanci tsakanin al-hulul da wahdatul wujud. Al-hulul shine masu cewa Allah subhanahu wata'ala yana sauka a cikin wasu su haɗu su zama Allah. Wato zai sauka a cikinsa, kamar yadda Nasara suke da'awar al-hulul, cewa Allah subhanahu wata'ala ya sauka cikin gangar Annabi Isa ko mahaifiyarsa. Shi kuma al-ittihad masu cewa abu guda ɗaya ne ba za ka iya raba shi ba. Shi al-hulul kamar misalin al-hulul, kamar ka ɗauki wani abu wanda yake da tauri, misali ka ɗau abin nan a turin fura ka sa ta a nono, ka ɗau turin fura ka sa ta a nono, kaga wannan zaka iya cire furar in ka ga dama gaban nonon, zaka iya ɗauka ka sa ta. Wannan shine al-hulul. Al-ittihad kuma kamar ka dama furar a cikin nonon su haɗe.
Sa sukari.
To kaga zaka iya dawa ka ware fura ka ware nono. Wannan shine ittihad, shine bambancin su. Suna cewa al-hulul kamar madara da ruwa, ka gauraya, ko nono da ruwa ka gauraya su. Kaga babu ta da ka iya rarrabe nono, ka iya rarrabe, amma ka sa tuwo a miya zaka iya tsama tuwonka ka bar miya ko? To duk abin da za su rabu ko da sun haɗu shine al-hulul. Za su iya rabuwa in sun haɗu, amma idan suka haɗu ba za su rabu ba. Kamar ka sa gishiri a cikin ruwa ko sukari a cikin ruwa, kaga ba za ka dawo kuma ka iya ware sukari da ruwa ba. To wannan shine al-ittihad. To Nasara suna da awar al-hulul, cewa Allah subhanahu wata'ala ya shiga jikin Annabi Isa alayhi salam ya fito a cikin surarsa. Wannan hulul ne. Akwai al-hulul al-khas irin wannan, akwai al-hulul al-am, kamar yadda gulatul jahmiya masu cewa Allah yana ko'ina, yana sauka cikin ko'ina. To kaga wannan yayi muni ƙwarai da gaske. Wannan ba aqida ce ta musulmi ba. Babu wata firqa ko a cikin mutakallimun al-asha'ira da al-maturidiyya ba sa faɗar haka, ba aqidar su bace cewa Allah yana ko'ina, aqida ce ta jahmiya. To kaga wannan al-hulul ne al-am. Al-Hallaj ɗaya daga cikin waɗanda suke da'awar hulul da ittihad, kuma suke cewa wannan shine tauhidi na musamman, shine tauhidin ‘yan ajin ƙololuwa, ‘yan ajin tabarkalla. Yana cewa ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruhani halalna badana. Ana man ahwa wa man ahwa ana. Ni ne wanda nake, wato ni ne wanda nake mutuwar sansa, kuma wanda nake mutuwar sansa shine ni. Nahnu ruhani, mu ruhi ne guda biyu, halalna badana, da muka shiga cikin jiki ɗaya. Dole shine hulul. Shine hulul. Littihad kuma kallon abubuwa mabambanta a matsayin abu ɗaya, ka kore dukkan wata samuwa, ka ce babu ita, abu ne guda ɗaya.
To wannan shine ake kira wahdatul wujud ko al-ittihad. Shine wanda Abdul Ghani an-Nabulsi, ɗaya daga cikin gulatul sufiya, wanda yake da aƙidar cewa kowa komai Allah ne, yana cewa laysa al-wujudu yuqalu ithnani haqqun wa khalqun idh huma shay'ani, hadha maqalun qubhu aqidatin alayhi qubhu aqidatin inda al-muhaqqiqi zahir al-butlani. Yake cewa samuwa abu samamme ba za a ce biyu ba ne, ba za a ce abu samamme biyu ba ne, a ce ga haqqun, ga a ce ga Allah ga halitta. Idh huma shay'ani, a riƙa ɗaukar su a matsayin abu biyu. Yace hadha al-maqalu alayhi qubhu aqidatin, wannan magana aqida ce mummuna, wai ka ce akwai Allah akwai kuma halittarsa. Yace wannan aqida ce mummuna inda al-muhaqqiq zahirul butlani, a gurin wanda yake da tahqiqi, wato dan haƙiƙa, wannan maganar ƙarya ce. Wato su ɗan haƙiƙa ɗin ba wai haka kawai suka tsoro mana ba, a daman can akwai aƙidar, akwai aƙidar tana binne a cikin littattafai, wanda su kuma suka kasa haƙuri, maimakon su ɓoye ta kamar yadda masu aƙidar cewa a ɓoye, cewa sirri ne ba a bayyana shi, su kuma saboda muna wani zamani na trending suka ga cewa ga abin da za su yi, su yi trending da wuri, saboda haka suka fito kawai suna fasa kwai. Amma ba wani abu sabo ba ne a gurin, wato a gurin masu karatu. Sun san cewa tuni akwai waɗanda suka riƙa furta waɗannan maganganu. Shi Al-Hallaj ai kaga akan wannan maganar aka kashe shi, akan wannan maganar aka kashe shi. Yana cewa subhana man azhara nasutahu sirra sana lahutihi thaqibi hatta ba da fi khalqihi zahiran fi surati al-akil wa sharibi. Yana tsarki ya tabbata ga wanda ya fito da mutuntakarsa, wato ya fito a mutum, ya bayyana hasken allantakarsa mai haskakawa, har ya bayyana ga halittarsa, hatta ba da fi khalqihi zahiran. A wasu nusakh yana cewa hatta ba da mustatiran zahiran, ya fito a ɓoye kuma a zahiri, fi suratil akili wa sharibi, ka gan shi a kamannin mai cin abinci ko ka mai shan ruwa. Ce in ka ga mai shan ruwa shine, in ka ga mai cin abinci shine, kai tsardin wannan a cikin sauran ayyuka duka. Duk wani abu da ka ga wani yana yi to Allah ne yake yi, shine abin da yake so ci. Yana cewa baini wa bainaka inniyun tuzahimuni farfa bi haqqika inni min albayn. Wato akwai inni, inni yana nuna cewa akwai ka, kana cewa ni, ka nuna akwai ka kenan. Maimakon ka ce kai Allah ne, ka nuna akwai ka kenan. To ya ce wannan inni din tana wato matsa masa. Wani lokaci zai ce ni, shi da duk yadda ya kai ga shakiyanci dai wani lokaci dole ya fito sa a zahirinsa na mutum, bai sai ya ci gaba da cewa Allah ne koyaushe ba. Sai yake cewa wannan inni din tana matsa masa, tana matsa masa. Dan Allah yana roƙon kuma wai Allah, kai da kace kai ne Allah, farfa bi haqqika inni min albayni, ka ɗauke wannan inniyun tsakanina da kai, mu haɗe mu zama ɗaya. To su Ibn Arabi da suka zo sai suka ce wannan baitin shi ya sanadiyar mutuwarsa. Shi ya sanadiyar mutuwarsa saboda ya yarda cewa akwai wata inniya, cewa akwai wani mutum ba Allah ba. Ibn Arabi, wanda sunan shi Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, asalinsa mutumin Andalus ne, ma yau hijira ya zo Dimashq, a nan ya rayu. Suna masa laƙabi zuran wa buhtanan da Muhyiddin, amma mumituddin ne, mai kashe addini ne, wanda ya rubutu yawa masu ɗimbin yawa, amma duk na banza.
Littafin sa Al-Futuhatul Makkiyya, wanda a Makka ya zaman sa a garin Makka ya rubuta shi, yana nan duma-duma, amma duk shirka ce a ciki. Shirka ce wacce ta fi shirkar Yahudu da Nasara. Yana da Fususul Hikam, wanda Az-Zahabi yake cewa idan dai abin da yake cikin littafin Fususul Hikam ba kafirci bane, to babu kafirci a duniya. Indai abin da ya rubuta a cikin littafin ba za ka kira shi kafirci ba, to ba abin da za ka kalla a duniya ka ce masa kafirci. Yana da littafin da ya sa wa suna Tajalliyatul Ilahiyya fi Suratul Insaniyya. Yana da littafin Al-Ittihad, yana da littafin Al-Ahadiyya, yana da littafai masu yawa, amma dukansu barna ce a ciki. Shine mai cewa الرب عبد والعبد رب وليت شعري من المكلف، إن قلت عبد فذاك ميت أو قلت رب أنى يكلف. Ce bawa Ubangiji ne, Ubangiji kuma bawa ne. Yace to shi ya rikice, wane ne zai dora ma wani wato doka, waye zai ce ma wani kaza bar kaza? In ka ce bawa, to ai bawa mamaci ne, to kaga ba za ka ce shi zai dora dokar ba. In ka ce Allah kuma za a dora wa dokar, to shi kuma Allah ne, anna yukallaf, ta ya za a dora masa? Saboda haka shi a gurinsa babu bambanci, cewa yana cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa ma Allahu illa rahibun fil kanisati. Da kare da alhanzir da abin bautar sa ne. Saboda haka su a wajen su babu wani abu sunan shi halitta, wani abu sunan shi mahalicci. Da halitta da mahalicci duk abu ɗaya ne. Suna cewa wannan shine tauhidul khassa, tauhidin mutane na musamman wanda za su tunga cewa la ilaha illa ana. To saboda haka suka yi hujja da wannan ayar da wasu ayoyi na Alqur'ani kamar wa ma ramaita idh lamaita walakin Allah rama. To kaga ita wannan ayar yadda suka fassara ta, suna so su ce duk wani aiki da ka gani wani yayi, to kakka ce shi ya aiki, kawai Allah ne ya aiki. To in ka tafi akan wannan salon, ka tafi da wannan mummunar fassarar tasu, to kowa ma za ka iya gaya masa wannan salon. Idan mutum ya yi tafiya sai ka ce wa ma mashaita iz mashaita walakin Allah masha. Idan wani ya hau abin hawansa, ce wa ma rakibta iz rakibta walakin Allah rakiba. In wani ya yi magana ka ce wa ma takallamta iz takallamta walakin Allah takallama. Haka nan idan wani ya ci abinci, wa ma akalta iz akalta. In wani ya sha ruwa, in wani ya sha shayi, wa ma sharibta iz sharibta. To kuma in ka ci gaba da sakin wannan salon, har kafiri ma sai ka ce wa ma kafarta iz kafarta. Ko?
Subhanallah.
Maƙaryaci ma sai ka ce wa ma kazabta iz kazabta. To kaga duk wanda zai yarda da wannan, kana tababan ka kira shi kafiri? Za ka yi tababan ce masa kafiri wanda zai yarda da wannan? Babu shakka wannan magana ce ta mulhidi wanda ya fita daga da'irar addinin musulunci. Ita ma'anar ayar kamar yadda take cikin Suratul Anfal, a lokacin yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damƙi ƙasa da tafin hannunsa ya watsa wa kafirai. Ba wani kafiri a lokacin da ƙasar bata shiga idansa ba. Duk kafiran da suke gabansa sai da wannan ƙasa ta tarwatse ta shiga idansu. To shine yake ce a lokacin da Annabi ya watsa yake shashahatul wujuh, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim, fuskoki sun munana. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa wannan ƙasar da ka watsa, lokacin da ka watsa, ba kai ne ka iya isar da wannan ƙasar zuwa ga idanunsu ba, aikin Allah ne. Kai dai ka watsa, shine idramaita, lokacin da ka watsa, kaga an tabbatar masa da yayi da kansa. Amma waye isar da wannan ƙasar har ta shiga cikin idanunsu? Ga su da yawa, ga su da nisa, ba kusa da shi suke ba. Sannan ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, cikin tafin hannu na ƙasa.
Amma Allah subhanahu wataala sai da ya kai ta idan kowane kafiri. To shine Allah yake cewa wannan kudurarsa ce, ba yin ka ba ne, ba yin ka ba ne. Saboda haka abin da Allah ya tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine ya kore masa ba. Wa ma ramaita shine isar da wannan ƙasar zuwa idanuwansu. Idh ramaita, yayin da ka jefa kai kuma shine watsawar da yayi. Walakin Allah rama, wannan kaiwa zuwa ga idanuwansu Allah ne yayi. Ai ayar ta ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Domin lokacin da suke yaƙin, mutum musulmi mahayi yana kan dokinsa yana bin wani kafiri a guje, sai ga kan kafirin da ya faɗi ƙasa. Wa ya sare masa kan? Bai ga wanda ya sare kan ba, ko ya gan shi kawai ya faɗo cikinsa a huje, mashi ya huda shi. Ya aiko su taya su aiki, su suka yi wannan. Saboda haka da taimakon Allah ne da agazawarsa da ya kawo musu, shine falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Sannan sai ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Saboda haka in ma za a ɗauka cewa wannan ayar tana nuna cewa Allah subhanahu wataala shine mahaliccin ayyukan bayi, na'am, duk wani aiki da bawa yake yi Allah ne yake halittar aikinsa. Allahu khalaqakum wa ta'malun. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma wannan yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya. Duk wani abu da ɗan adam zai yi, Ubangiji shi yake halittar abin. Shi ya halicce ɗan adam a matsayin musulmi. Kamar ce rabbana waj'alna muslimaini laka. Shi ya halicci ɗan adam a matsayin mara nutsuwa. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Amma wannan ba yana nufin cewa samuwar mutum ita ce samuwar Allah ba, ko samuwar mahaluki daidai take da samuwar Allah, ko Allah subhanahu wata'ala zai sauka a cikin mahaluki ya zama Allah. Idan ya zanto Nasara da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ya ce sun kafirta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Al-masih ibn Maryam ɗin nan bawa ne daga cikin bayin Allah zababbu, annabi ne daga cikin annabawan Allah, wanda yana daga cikin ulul azmi minar rusul, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya haihuwarsa ta zanto mu'jiza mai ban mamaki, aka samar da shi daga uwa ba uba. Duk da wannan matsayin da yake da shi, waɗanda suka ce da shi Allah ne, Allah ce kafirai ne. To ina ga wanda zai kalli Yahudawa da Nasara da kafirai da munafikai da fasikai da fajirai, duk ya ce Allah ne. Idan wanda zai nuna annabin Allah ya kira shi Allah, Allah ce ya kafirta. To ina ga wanda zai dubi wani lalatacce ya ce shi ma Allah ne, ko shi lalatacce ya ce shi ma Allah ne. Za ka yi sanyi wajen kafirta shi? Duk wanda zai ce shi Allah ne ko wani zai iya zama Allah, wannan kafiri ne. Ba kuma wani ne zai kafirta su ba, ko wahabiyawa ko ɗan izala ko salafiya ko wani, a'a. Allah ne ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Saboda haka Allah shi ya kafirta masu wannan aqidar. Sanan da Allah ya ce innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan ba yana nufin cewa Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai Allah ne ba. Ba wanda ya taba irin wannan fassarar. Ba wanda ya taba irin wannan fassarar. Allah subhanahu wataala ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzansa ne kuma mai isar da umarninsa ne da haninsa. Don haka duk wanda ya yi masa mubaya'a to Allah ya yi wa mubaya'a. Duk wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, Allah ya yi wa da'a. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Saboda duk abin da yake isarwa daga Allah yake samo shi. Wahayi ne da Allah yake masa, shi kuma yake isarwa bayansa, don haka duk wanda ya masa da'a Allah ya yi wa da'a. Amma wannan ba yana nufin cewa manzon Allah Allah ba ne. Ba yana nufin cewa shi Allah ba ne. Yana nufin cewa shi manzo ne na Allah, yana ba da umarni da umarnin Allah. Don haka wanda ya masa da'a ya yi wa Allah da'a.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa man ata'ani faqad ata'a Allah wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa man asani faqad asa Allah wa man asa amiri faqad asani. Nabi ya ce duk wanda ya min da'a Allah ya yi wa da'a, wanda ya saba min, wanda ya wa wanda na shugabantar da shi da'a, to ni yayi wa da'a. Haka nan wanda ya saba min Allah ya saba ma, wanda ya saba ma wanda na shugabantar da shi ya saba masa, to ni ya saba wa. To akwai wanda yake cewa wanda annabi ya shugabantar shi ma zama annabi? Kana cewa amirin da annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi? To kamar yadda ba za ka faɗi haka ba, to haka nan ba za ka ce annabi shine Allah ba. Akwai Allah subhanahu wataala shine mahaliccin kowa da komai. Kowane abu da ka sani mulkin sa ne, kamar yadda aya ta gaba za ta nuna mana haka. Kowane abu da ka sani bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ard illa ati ar-rahmani abda. Duk wani wanda ka sani a sama yake ko a ƙasa zai je wa Allah ne a matsayin bawa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne daga cikin bayan Allah. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa wa annahu lamma qama 'Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sifa ta ubudiyya. Idan har manzo sallallahu alaihi wasallama yana bawan Allah kuma ya fi son ma a ce da shi bawan Allah, wane ne ya isa ya ce zai fitar da kansa daga cikin ubudiyar Ubangiji subhanahu wataala? Don haka waɗanda suke ɗaukan ayar innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah suke fassara ta da cewa aikinsa aikin Allah ne, ko kuma Allah subhanahu wataala ne ya sauka cikinsa da sauran ire-iren wannan. Wannan magana duk da abin da take ɗauke da shi na kafirci da jahilci da rashin kunya, har ila yau akwai wato ƙwacewa Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa da matsayinsa. A ita wannan ayar tana tabbatarwa da Annabi ne matsayi babba, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya wakilta shi akan saƙon da ya bashi, cewa ya isar kowa ya bi wannan saƙo, kuma in ka bi wannan saƙon ka bi Allah. Don haka lokacin da kake masa mubaya'a, Allah kake yi wa mubaya'a, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya wakilta da wannan saƙon. Ya wakilta da wannan saƙon. To yayin da kake fassarar cewa tana nuna kowa Allah ne, to ka ƙwace wa annabi wannan matsayin fa, tare da abin da maganar take ɗauke da shi na kafirci da rashin kunya da jahilci. Har ila yau ka ƙwace wa annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, domin zai zama ba shi kaɗai ba, kowa ma da za ka yi wa mubaya'a Allah ka yi wa mubaya'a. Saboda haka waɗanda suka yi wa Abu Jahal mubaya'a su ma sai ka ce Allah suka yi wa mubaya'a. Waɗanda suka yi wa qadatul Ahzab, jagororin rundunar da suka zo su murkushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Madina, wanda suka yi musu mubaya'a su ma suka ce Allah suka yi mubaya'a. Shi kansa mubaya'a bai mubaya'a shi ma tunda kun ce Allah ne, kenan Allah ne yake wa kansa, yake mubaya'a da kansa. To akwai kafirci da ya kai wannan? Saboda haka Allah subhanahu wataala Allah ne ubangijin halittu duka, duk abin da ke sama da ƙasa mallakarsa ne. Shi yasa ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa duka lillahi na Allah ne. Mulkin sa ne, bayin sa ne, shi kadai yake da tasarrufi a cikin su yadda ya ga dama. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Shi yake yin gafara ga wanda ya ga dama, kuma shi ne zai azabta wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine mamallakin komai da kowa, kowa da komai, babu wanda yake fita daga cikin mulkin Allah. Saboda haka bayansa suna nan tsakani tsakani, tsakanin gafararsa da azabarsa. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya gafarta masa, to wannan falala ce daga wajensa. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya azabta shi, to wannan adalci ne daga ɓangarensa. Kuma duka ayyukan guda biyu akwai hikima a cikinsu. Aikin Allah subhanahu wata'ala baya wofinta daga hikima. Saboda haka yana gafarta ma wanda ya so, yana azabta wanda ya ga dama. Ƙofar Allah subhanahu wata'ala a buɗe take.
Ga dukkan mai neman gafararsa, ko menene yake yi, ya nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta masa. Ko wani irin kafirci mutum yake yi, ya ce ya tuba, Allah zai gafarta masa. Ka duba da Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam ma min ilahin illa ilahun wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sai ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Duk da ya faɗi girman kafircin da suke yi na cewa Almasihu Allah ne, ce babu kuma wani abun bauta sai Allah. Allah ce in ba su daina ba har suka mutu akan wannan aƙidar, waɗanda suka kafirta daga cikinsu azaba mai raɗaɗi za ta same su. Amma duk da wannan sai yake sai musu tayin tuba, afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za su tuba ba, ba za su daina ba. Haka babu wanda ya kai Allah haƙuri, ba wanda ya kai Allah haƙuri. Wallahi ba dan haƙurin Ubangiji ba, abin da ake yi na kafirci ya isa Allah subhanahu wataala ya mutsutsuke mu, amma Allah ya yi haƙuri. Shi yasa annabi ya ce la ahada asbaru, la ahada asbaru ala adan sami'ahu min Allah. Babu wani wanda ya kai Allah haƙuri akan abin da ake yi masa na cutarwa, ba wanda ya kai shi haƙuri. Yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Suna sawa Allah ɗa, sai Allah yana da ɗa. Wannan bai hana shi kuma ya ba su arziki ba, ya ba su ci da sha da lafiya. Kaga akwai wanda ya kai shi haƙuri? Duk wanda zai ce Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa, zagin Allah yake, zagin sai yake. Duk wanda zai ce wa Allah yana da ɗa, to zagi yake, zagin Allah yake. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah mai girma da buwaya yana cewa kazzabani Ibnu Adam wa lam yakul lahu dhalik, wa shatamani ibn Adam wa lam yakul lahu dhalik. Dan Adam yana ƙaryata ni kuma bai dace ba, bai dace min haka ba. Dan Adam yana zagi na kuma bai dace ya zagi ni ba. Amma takdhibuhu iyaya, ƙaryata ni da yake yi shine yadda yake cewa Allah ba zai dawo da shi ba bayan mutuwarsa, lan yu'idani, Allah ba zai dawo da ni ba. Bayan kuma halittar farko da Ubangiji yayi ba ta fi sauƙi ba a gurin Allah sama da dawo da shi. Dawo da shi in akwai wani abu da zaka ce wannan yafi wannan sauƙi, to dawo da shi ma ya kamata fi sauƙi. Walam yakun awwalul khalqi ahwana alayya min i'adati. Sai ce wa amma shatmuhu iyaya, zagin da yake mun shine yake cewa ina da ɗa. Yaj'aluna li waladan wa ana al-ahadu as-samad, lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Alhalin ni ne ɗaya tilo wanda kowa yake nufi na da buƙata, ni kuma bana da buƙata gurin kowa, ban haifa ba, ba a haife ni ba, kuma babu wanda yake tamka da ni. Saboda haka duk wanda zai ce Allah yana da ɗa, to yana zagin Allah ne. Amma duk da wannan zagin da ake masa, Allah yana yi wa masu zaginsa ta yin tuba bayan abin da yake lulluɓe su da shi na ni'imominsa a nan duniya. Ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su arziki, ya ba su lafiya, ya ba su mulki. Duk Allah yana yi tare da cewa suna zaginsa. Ba na jin akwai wani ɗan adam zai iya jure ma wannan. Wani yana zagin ka dare da rana, game da zagin ka ibada, kai kuma kai ta taimakonsa, kai ta agaza masa, kai ta tallafa masa, kai ta tarerayo shi. Wallahi ba za ka yi ba. Ma ka fara za ka daina. Za ka ce na ga wannan abin nashi ya yi yawa, saboda haka Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba, adha'afan mudha'afa, ninkin baninkin. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Alaƙar wannan ayar da ayoyin da suka gabata. Ayoyin da suka gabata sun ƙunshi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mu'minai nasara a lokacin da suke ‘yan kaɗan. Sannan kuma ya yi bayanin cewa sun samu nasara a yaƙin Badar saboda taƙawa da suka yi suka riƙe da kuma bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da gujewa haninsa. Shi yasa a yaƙin Uhudu, lokacin da aka samu tangarɗa wajen bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka rasa samun nasara. To sai a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara gaya musu, ya ci gaba da gaya musu abin da yake musu gargaɗi a kansa, su nisance shi domin yana rushe takawa, domin sun yi hannun riga da takawa, shine cin riba. Kamar yadda ayoyi masu zuwa suke ɗauke da bayanin sifofin waɗanda suke da takawa, wato manya-manyan sifofi waɗanda masu takawa suke siffanta da su. Waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofi, sauran sifofin ba za su ba su wahala ba, wanda bayaninsu zai zo nan gaba. Sannan wata alaƙar da take tsakanin wannan aya da ayar da ta gabata a can baya, Allah subhanahu wataala ya hana muminai da kada su riƙi abokan shawara daga wasu ba su ba, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune a Madina, a tare da shi akwai mushrikai, akwai Yahudawa. Yahudawa ɗin nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa suna mu'amala da riba, wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu an, suna mu'amala da riba. Kuma a lokacin da ake zaune a Madina, farkon al'amari kusan arzikin Madina yana hannunsu, kamar da yadda yanzu haka suke riƙe da arzikin duniyar. Ba wancan lokacin ma dan su, saboda ba abin da yake gaban su sai duniyar, ita ce a gaban su. Baya can din mun karanto ayoyin da suke nuna haka. Saboda haka har tattalin arzikin Madinan yana hannunsu. Musulmi da suka yi wa hijira sun zo a talauce, domin duk sun bar abubuwansu da suke yi na kasuwanci sama mutanen Makka, ‘yan kasuwa ne. Saboda haka harkar kasuwancinsu duk tana Makka, dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka, kafiran Makka sun yi rubda ciki a kansu. Saboda haka suka yi hijira suka zo, ana cikin tsananin buƙata. Don haka mu'amala tana haɗa su da waɗannan Yahudawa, su kuma a gurinsu cin riba ba komai ba ne. Shi ne Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalinsu cewa su guji mu'amala da riba, ko da kuwa za su yi mu'amala da waɗannan Yahudawa waɗanda ba ruwansu da haram da halal, da abin da ya zo hannunsu shine halal. Su guji wannan, domin wannan cin riba ya ci karo da taƙawa da Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa a dalilin tuni za su samu nasara. Sannan ya ci karo da abin da zai sa Allah ya karɓi addu'o'insu yayin da suke addu'a. Idan ya zanto suna cin haram, Allah subhanahu wataala ba zai karɓi addu'o'insu ba. Sannan aya ta ƙarshe da muka karanta, Allah yana cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Aya ta ƙarshe kafin wannan ta cewa abin da yake sama da ƙasa duk mallakin Allah ne. Don haka kowane abu da ka gani mallakinsa ne, kuma shine zai gaya maka ya za ka yi mu'amala da wannan abin. Haka har dukiyoyin da suke hannunku duk dukiya ce ta Allah, mallakinsa ne. Don haka shi zai gaya muku ya za ku yi amfani da ita. Don haka ya halatta maka ka yi amfani da ita ta hanyar kasuwanci, ka yi amfani da ita ta hanyar sadaka, amma kada ka juya ta ta hanyar riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Saboda haka duk wani wanda yake da dukiya kada ya koma irin ta'amuli na jahiliya, yayi ta'amuli da ita riba. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke imani, la ta'kulu riba. Bayan musuluntar ku kun zama musulmi.
Kamar yadda kuke yi lokacin kuna kafirai kafin ku musulunta, a lokacin jahiliyar ku. Ci, amma sauran abubuwa duka sun shiga ciki, sha da sutura, wurin zama, da dukkan wani abin da za ka yi amfani da dukiyar riba ka yi wa kanka ya shiga ƙarƙashin la ta'kulu. Ba wai cin abinci kawai aka hana yi da kuɗin riba ba. Ba za ka ci abinci da shi ba, ba za ka sha ruwa da shi ba, ba za ka yi sutura da kuɗin riba ba, ba za ka nemi mazauni da kuɗin riba ba, ko abin hawa da kuɗin riba, ko ka yi aure da kuɗin riba. Duk wannan ya shiga ciki. A yi amfani da la ta'kulu domin al'aklu shine aqwa shahwa lil insan. Shahwa da tafi ƙarfi tare da ɗan adam ita ce ci, ci kuma yana tare da sha. Da aka ambaci ci, to sha yana biyo baya. Wa kulu washrabu. Saboda mutum ba zai rayu ba ci ba sha. Mutum zai iya rayuwa ba sutura a jikinsa, zai iya rayuwa bai da gurin zama, zai iya rayuwa bai da abin hawa, zai iya rayuwa bai da aure, amma ba zai iya rayuwa ba bai ci ba bai sha. To idan an hana shi amfani da kuɗin riba a cikin abin da ya shafi rayuwarsa da ba za ta tsayu ba sai da shi, kaga wanda bai kai wannan ba bin babu aula. Kaga abin da ya shafi sutura, abin da ya shafi mazauni, abin idan an ce ci ma wanda dole ne sai da shi zaka rayu, kada ka kuskura kai ta'amuli da riba. To kaga abin da bai kai ci muhimmanci ba a cikin bukatunka shine yafi dacewa ka guji riba a cikinsa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fuskantar da maganarsa zuwa ga muminai, ce ya ayyuhal ladzina amanu, domin su ne za su ji su bi, wanda babu imani a cikin zuciyarsa in an shekara kiransa ba zai ansa ba. In Allah ya shekara ba shi umarni ba zai bi ba, ya shekara yi masa hani ba zai hannu ba. Amma wanda yake da imani a zuciyarsa, ya yarda da Allah, ya yarda da girman Allah, ya yarda da ni'imarsa da azabarsa, ya yarda da ranar lahira da tsayuwa gabansa da hisabi, wannan shine idan aka ce da shi ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulur riba, zai ji da shi ake, kuma imaninsa zai motsa shi. Saboda duk wani mumini na gaske, duk wani mumini na gaske, to dole ne ya nisanci riba, inda shi mumini ne. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Saboda kai duk mumini wajibi ne ya guji riba duk kankantarta. Anan Allah ya ce adhafan mudha'afa, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. A jahiliya idan wani ya ba wa wani bashi, aka sa lokacin biya, lokacin biya yayi bai biya ba, to sai ya ce ka ɗan ƙara min lokaci, sai ni kuma in ƙara maka wani abu cikin ribar da zan baka. Daman ba zai bashi bashin ba sai da riba. Ya bashi bashi ya ɗora masa riba. Saboda haka zarar lokacin biya yayi bai samu abin biya ba, ko kuma ya biya wani kaso bai biya sauran ba, sai ce to ka ɗaga min ƙafa, a madadin wannan ni kuma zan ƙara maka wani abu a cikin ribar da zan baka. To saboda haka abin sai yayi ta maimaituwa, duk sanda lokacin biya yayi bai biya ba, shi kuma zai ƙara masa lokaci, sannan zai ƙara masa ribar. A haka a haka hatta kai a da'afa mudha'afa, hatta zama ninkin ba ninkin, kamar yadda dai bankuna suke yi. Ka ci kuɗin banki baka biya ba, daman can zai ɗora maka interest, zai ɗora maka riba. Lokacin biya bai yi ba, wannan kuɗin ribar zai haihu. Sannan in ka sake ƙara lokaci, ribar za ta yi ta haihuwa har ta zo ta ninnunku, ta ninnunku, ta ninnunku ba adadi. Kaga ɗan kuɗin ɗan kaɗan, amma ribar ta ninka shi ba adadi. Abinda yanzu ƙasashe masu tasowa suke fama da shi da Bankin Duniya, Bankin Lamuni na Duniya da IMF wajen ba su bashi. A ba su bashi, amma kafin a gama biyan bashin, to ribar ta ninninka bashin. Saboda haka a yi ta kwasar ka, a yi ta kwashe maka dukiya, a yi ta kwashe maka dukiya, maka karab. Sai mutum ya tsaya ce a ce to je ka an yafe maka, ka ce na gode, na gode. Sukan yi ciniki, idan suka yi ciniki ba kuɗin biya, sai ce to shikenan ka je bashi, Idan lokacin biya bai yi ba, sai ya ƙara kuɗin wannan sil'a ɗin. Kuɗin abin da ya sayar masa, ya sayar masa 1,000, lokacin biya ya bai bashi ba, sai ya ce to 1,100. In aka ƙara jan lokaci sai ce ya koma da 200, ya koma da 300. A haka kuɗin har ya zo ya wuce kuɗin ma abin. To duk suna yin wannan a zamanin jahiliya. Saboda haka wannan kimar, wato kuɗin wannan farashin wannan abin da ya saya, sai ta rikide ta koma bashi. Sai ta koma bashi. Akwai bashi, akwai kuma ciniki. Ciniki ka sayar da abu a sayar maka ana jiran kuɗinsa, wannan ciniki ne. To amma in ya zanto kuɗin da ake jira shi kuma ya koma ya zama bashi, ya rikide ya zama bashi, an ɗora riba a kansa. Kaga ga ciniki kuma ga wani bashi, ko a'a cinikin da aka yi na farko ya ƙi ƙarewa, an sayar maka shi 2,000 baka biya ba, bayan wata ɗaya ya koma 1,500. Kaga ciniki ne guda ɗaya amma kuɗin yana ta ninninkuwa. Duk wanda yana ƙarƙashin adhafan mudha'afa da Allah ya faɗa. Wannan wata mu'amala ce da suke yin ta a jahiliya, wanda Allah subhanahu wataala yake bani labarinta dan ya nuna irin abin da yake cike da ita na zalunci. Akwai bayani akan wannan ayar, amma kuma Malam Musa yana ce mun lokaci yayi. Saboda haka za mu dakata a nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa ma karkar bayanin wannan ayar. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.